أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na ƙisoshi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muke kawo muku a kullum ƙisar da annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kissanta mu wannan al'umma tashi, domin ta zama darasi da abin lura ga su sahabban kansu da mu ma sauran al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau ɗin nan na zo muku da wata sabuwar kissa. Kissar har wa yau babban sahabin nan, malamin nan, bawan Allah ɗin nan, Abu Huraira, shi ne yake kissanta mana wannan kissa da ya ji a bakin farin jeka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kissar kuma Imam Muslim ya fitar da ita a cikin littafin shi na ingantattun hadisai, Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum uku ne ko kuma jarirai uku ne suka yi magana a cikin tun suna ƙananan a cikin zanin goyo, almahdi, wato wasu suna kiran shi kuma ɗan ungoya. Wala Allah wannan tsohuwar Hausa ce, amma dai zanin goyo, idan aka ce yaro yana cikin zanin goyo, an san wato yana jinjiri sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku ne. Ya ce na farko shine Annabi Isa. Annabi Isa, kisan mata zo a cikin Alkur'ani. Maganar shi ta farko, lokacin da mahaifiyar shi ta shiga damuwa, ta samu ciki, gashi har naƙuda ta kama ta, kuma cikin ikon Allah, kamar da mala'ikar da aka aiko mata ke gaya mata cewa Allah ya nufi haka, kuma idan ya yi niyya abu zai cewa kun fayakun. Yanzu naƙuda ta kama ta. Lokacin da ta haifi Annabi Isa, sai ta shiga damuwa. Magana ta farko, sai Annabi Isa sai ya kira ta. A wasu ƙira'at, fanadaha man tahtaha, ba wasu kuma malamai sun tafi fanadaha min tahtiha. To idan muka ɗauki wannan ƙira'a, fanadaha man tahtaha, wanda yake ƙarƙashinta, waton ɗanta Annabi Isa, ya ce mata: Allah ta hazani, kada ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Mun gani, wannan ita ce magana ta farko. Kada ki damu, abin nan, mahaifiyata, Allah ya sanya ruwa ƙorama a ƙarƙashin ki ya nan. Sai kuma lokacin da ta haife shi, lokacin da ta zo tana tunanin ya za ta yi ta dawo gari, na an ce ta fita can waje, sai wannan naƙuda ta zo mata. Sai Annabi Isa ya ce mata, lokacin da fa'atat bihi qaumaha tahmilu, qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Fa asharat ilai, sai ta nuna shi, saboda ya gaya mata can cewa fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Abinda Annabi Isa ke gaya mata kenan: ya ke mama, duk wanda ki haɗu da shi ya ce ina ki samo ni, abinda kawai nake son ki gaya musu, ce musu azumi nake, azumi na magana, kuma yau ban wa kowa magana. To don haka ita ta ga abin al'ajabi, don haka ta ɗauki umarni da Annabi Isa da ikon Allah ya bata, ya cewa kada ki magana, ki ce kawai kina azumin magana. Fa asharat ilaihi, sai ta nuna Annabi Isa. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya.
Ke raina mana wayo ya ke Maryam, ya zaki ce zaki nuna mana shi, ki ce ya ba mu ansa? Mun tambaye ki ina ki samo shi, ki nuna mana shi. Allahu akbar. Annabi Isa yana cikin zanen goyo. Qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Allahu akbar. Annabi Isa ne ba yana jinjiri ya faɗi wannan magana, yake cewa ni fa bawan Allah ne. Magana farko, tashin farko, saboda Allah ya san za a rina wasu za su ce a wannan dan Allah ne. Magana farko da fara yi musu cewa inni Abdullah, ni fa bawan Allah ne, ba dan Allah ba ne. Kuma ya bani littafi, Injila kenan, ƙare da ƙarau ya saka ni annabi. Shi ne malamai suka ce cikin annabawan da aka aiko tun ba su kai shekara 40 ba, Annabi Isa na ciki da Annabi Yahaya. Sannan kuma Allah ya sanya ni mai albarka duk inda nake, ya min wasicci da tsaye da sallah da tsaye da zakka matuƙa ina raye. Babban al'amari, ya saka ni mai biyayya ga mahaifiyata. Ku duba fa, bai sanya ni mai girman kai ba, shaƙiyi, marashi arziki. Annabi Isa kenan ya faɗi wannan magana. To wannan ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana cikin mutum uku da suka yi magana lokacin da suna ƙananan yara, lokacin da suna cikin zanin goyo. Na farko Annabi Isa, mun ji Annabi Isa abin da ya faru gare shi. Na biyu shine Juraij, kissar Juraij. Shi wannan Juraij aka ce mutum ne mai ibada a lokacin al'ummar Yahudawa. Juraij ya samu wurin bautarsu da ake ce Masauma'a, ya je killace kan shi, ya yi wannan ɗaki na bauta, kuma can kawai ba abin da yake yi sai bauta Allah Maɗaukakin Sarki a wancan addini nasu kafin a shafe wancan addini da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya shi wannan Juraij, wata rana sai mahaifiyar shi ta zo tana son ta yi magana da shi. Ko da ta zo yana sallah. ‘Yan uwa, ba a magana a cikin sallah. Da ta zo ta ce, "Ya Juraij." Juraij bai karɓa mata ba, sai ta koma fusace ta tafi ta ƙyale shi. Yanayi na tsufa da kuma yanayi kila na rashin sani. Gobe kuma kash aka koma samun irin haka, lokacin da yake sallah, lokacin ta sake zuwa tana kiran shi, "Ya Juraij." Bai karɓa ba. Har yake cewa, "Ya Ubangiji, ga mahaifiyata kuma gashi ina ganawa da kai, ya Allah." Wanda ya kamata ya ba ganawa da Ubangiji mahimmanci ko kuma ya katse sallah ya ji abin da mahaifiyar shi take tafi da shi? Yadda ya ɗauki zaɓi na biyu ko kuma zaɓi na farko, bai karɓa mata ba, ya ci gaba da sallah. Still dai rana ta uku abin da ya faru kenan. Da aka yi wannan na uku, da ta dawo na uku bai karɓa mata ba, yana cikin sallah, a cikin fushi sai ta ce, "Ya Allah, ba dai na gan shi mai ibada ba ne, mai bauta, kada ka bari Jureju ya mutu sai ya fuskanci karuwa." La ilaha illallah. ‘Yan uwa mata, kuna jifa addu'ar da uwa ta waɗanta. Ku dakace mu a gaba akan wannan magana, illar wannan magana da ta yi. Ta yi mashi addu'a, "Ya Allah, kada ka bari ya mutu sai ya ga fuskar karuwa," wanda mai tsoron Allah ne, baya ko son ya yi kusa ga haramun. Gashi mahaifi ta mashi addu'ar cewa sai ya ga, waton alal aƙalla Sai ya ji babu daɗin da na ji. Wannan kenan. Mutanen gari wata rana aka zauna ana ta magana cewa Juraij kai ban Allah ne, mai ibada ne, kaza kaza. Da masu yi ta gefen yabawa, da masu yi ta gefen hasada. Kishi dan adam duk yadda yake zaka ga akwai mai mashi hasada. Cikin wanda suke mashi hasada suna cewa kai da Allah ba komai ba ne, ba a taɓa jarabtar shi ba. Aka ce wata karo tana jin wannan, sai ta ce to wallahi ku bani, ni ina iya fitina shi, ba dai ina ganin wai shi mai ibada ba ne, ku bani da shi, zan iya fitine shi, zan fitine shi in dai har mai ibada ne na gaske za ku gani. Jama'a, wannan matar karuwa ɗin tana son ta fitini Juraij, bawan Allah mai ibada wanda ya keɓance ya fita gari domin kawai bauta Allah da tsoron Allah, kada shiga wani haramun. Yau ga karuwa ta zo tana son ta sa mashi fitina a cikin addinin shi. Jama'a, na san kun kasa kunne ku ji abin da zai faru. To ku yi haƙuri ku jira sai mun dawo hutu rabin lokaci, za ku ji abin da zai faru insha Allah. Jama'a, barkanmu da dawowa a kissar wa'annan jinjirai guda uku da suka yi magana lokacin da suna cikin zanin goyo, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya muna. Wannan matar wadda muka ce ta ɗauki alwashin sai ta fitini wannan bawan Allah wadda ake ce ma Juraij. To ta fara ɗauka wannan project, wannan aikin, wannan assignment da ta ɗaukan makanta. Sai ku ta je wurin bautar wannan bawan Allah Juraij a ɗakin da yake bauta, sai ta zo ta gitta mashi da sha'awa irin yadda matan banza suke wa mutumin kirki ko wanda suke son su jawo hankalin shi. Ya kau da kai gare ta, saboda girman Allah yana da mahimmanci da tasiri a zuciyar shi. Don haka duk dubarar duniya da ta yi domin ta ga ta jawo hankalin shi, ya afka mata, sun aikata lalata, Allah ya tsare shi. Sai ta yi wani tunani irin makirci na mata, sai ta samu wani a shi ma mai kiyo wanda ke kiyo kusa ga wannan wurin bautar shi wannan Juraij. Sai ta jawo hankalin shi, shi kan kiyo ne ba wani ƙarfin imani, ya auka mata take yanke ko sai ta ɗauki ciki. Ta yi ta goyon ciki har ciki ya kai ga a haife shi, ta haifi wannan a ciki aka samu yaro. Sai ta fito da wannan, ta tara mutanen gari ta ce wallahi Juraij ne ya mata ciki. A'a, Juraij ashe ƙarya yake yi, yana cewa shi mai ibada ne, mai tsoron Allah ne, ba abin da ba su faɗa ba. Su kan waɗanda suke hasada dama abin da suke nema, su kuma waɗanda yake burge su, su kuma mamaki, sun cika da mamaki, sun samu disappointment ga Juraij a tunaninsu. Aka zo dai a cikin fushi aka rosa wannan wurin bautar Juraij, aka yi mashi dukan tsaya, munafuki kaza, ba abin da ba a faɗa ba. Ya ce me ke faruwa? Ya ce kai kana cewa ibada kake, ga mace ka mata ciki ga yaro. Ya ce to, ya ce ina yaron? Aka ce gashi. Ya ce to ku jirace ni da Allah, ku bani ɗan lokaci. Aka ce ya aralla ya yi sallah raka a biyu. Da ya raka a biyu sai ya dawo, ya ce ina yaron? Aka ce gashi. Sai ya ce to wannan yaron, sai ya waton Binciki cikin shi, ya takuri cikin shi haka, ya ce, ya kai wannan yaron, wannan jinjirin, tsakaninka da Allah waye ubanka? Allahu akbar. Sai wannan yaron dan wannan karuwan ya ce shi fa baban shi mai kiyo wane, mai kiyo na wuri kaza da kaza, shine mahaifin shi, shi yawa mahaifin shi ciki. Ya ce to kun ji. To mutane suna cike da mamaki, yau ga jinjiri ya yi magana kuma ya faɗi gaskiya, ya faɗi mai kiyo ɗin nan wanda yake kusa ga abin nan. Kaga kan jiki ya mutu. Fa buhital ladhi kafar, sai ta ruɗe, ba sauran magana. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Don haka aka je suka ce to da Allah muna neman gafararka, kai muna haƙuri, ka yafe muna. Wannan ɗakin ka na bauta ba ma da ƙasa bayan da ka gina shi da laka, za mu sake gina shi da zinari, saboda darajar sai gani tashi. Suka ce lalle wannan waliyan Allah ne. Suka zo ana mai sumbata shi, mai shafa shi, ana shafa, ana wasu mutane jahilai, ana shafa, ana neman albarka ga Jurayj, ga waliyan Allah. To kun ji kissar Jurayj inda ta dakata a cikin wannan hadisi na Abu Huraira. Jinjiri na uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wata rana wata mata tana tafiya, sai ta ga wani mutum akan doki, ga kyawu, ga kira Allah ya yi mashi, gashi akan doki, in garmar doki, da alamu na wadata, ga izza yana ji akan shi. Sai ta ce, ya Allah, Allah, wannan yaron nawa, ya Allah ka mai da shi kamar wannan gwarzon. Aka ce yaro yana shan nono, sai ya saki nonon mahaifiyar shi, ya ce mama ba amin ba, Allah ya tsare. Ya dawo ya ci gaba da shan nonon shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa sahabban shi, yana nuna musu practically, a aikace. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka yatsan shi a cikin baki irin yadda yaron ya koma ya sha nonon, ya yi haka. Kyakkyawan karanta son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kam wannan mahaifiyar yaron tana cike da mamaki da al'ajabi, bata ce komai ba. Yaushe mutum mai kuɗi, mai daraja, mai izza, ga kyawun kallo, roƙon maka Allah ce Allah shi mai da kaka ce ba amin ba, Allah tsare ni. Sai ta ci gaba da tafiya, sai ta ga wata yarinya baiwa an zo ana dukanta, wannan ya dake ta da takalmi, wannan ya dake ta da bulala, wannan da hannu, haka dai ana cewa ɓarauniya, mazinaciya, ana ta ba la'antar da ba a yi mata. Sai ta ce, ya Allah ka tsare wannan yaron nawa da wannan mummunan hali na wannan baiwar. Allahu akbar. Yaro yana jin wannan sai ya juya ya saki nono, aka ce yana abin, sai ya ce, ya mama, Allah ya sa in zama kamar wannan matar. Kan mahaifiyar ya ɓaci, ba ka son ka zama mutumin kirki, amma ga wannan walaƙantatta ana dukanta, ta yi zina, ta yi sata, ka ce abin nan. Me yasa? Kaga yana magana. Don haka yanzu ta san yaron yaro ne jinjiri amma mai hankalin manya, akwai wani abu tattare da shi. Ta ce me yasa haka? Ita ma ta tambaye shi. Ya ce wancan mutum da ke gani akan doki mai kyawo da izza, mutakabbiri ne, mai girman kai ne.
Shi kuma Allah baya son mai girman kai. Allah baya son mai girman kai. Ma haka na roƙi Allah ya tsare ni daga girman kai. Ita kuma wannan ta biyu da kuka ga ana ta abin nan, ƙazafi ne aka yi mata da ke gani ana jifanta. Ba ta taɓa zina ba, ba ta taɓa sata ba. Bilhassil ma matar kirki ce, ƙazafi ne. Don haka ni ke son Allah irin kyakkyawan halinta da ibadarta da tsoron Allah ɗinta, ni ma Allah ya sa ya zama na zama irinta. Jama'a, kamar da muka ce, wannan hadisin riwayar Abu Huraira ce wanda Imam Muslim ya rawaito a cikin hadisin shi. Amma idan muka koma a karatunmu na baya, mun ga wani jinjiri shi ma da ya magana a cikin kissa ta Ashabul Ukhdud, wanda aka hasa abin nan wuta, aka ce kowa ya shiga. Mahaifiyar ta yi gaba ta yi baya, ta juya ta ga wannan yaronta. Ba ita ba take tunani, yaronta, irin rahamar da Allah ya sa ga yaro tsakanin mahaifiya da ɗa. Sai Allah ya naɗaƙar da wannan, ya ba shi iko ya yi magana. Wannan jinjirin yana bayan mahaifiyar shi ya ce, "Ya umma, ya ke mama, faɗa kawai, innaki alal haqqi, wallahi kina akan gaskiya." Don haka wannan malamai suna saka wannan ɗaya daga cikin wayanda suka yi magana a cikin lokacin da suna cikin zanin goyonsu. A wannan ruwaya ta hadisin Sayyidina Suhaib ar-Rumi, ko shi ya zo a cikin hadisin da Imam Muslim ya fitar a cikin littafin shi na Sahihu Muslim. Haka jama'a, idan muka hada da wancan uku ga ɗaya, huɗu kenan, kamar da ya tabbata a cikin hadisi. Jama'a, wannan su ne mutane uku da aka kawo a cikin wannan hadisi wanda suka yi magana a lokacin da suna jinjirai: Annabi Isa da yaron Juraij wanda ke cikin ƙisar Juraij, da kuma wannan wanda ya yi magana da mahaifiyar shi ya ba ta ansa. To don haka jama'a, ƙisar fa tana da tsawo sosai. Ina ganin sai mu dakata a nan. Insha Allahu a zamanmu na gaba za mu ji darussan da wannan kissar ta wannan yaron guda uku ta kunsa. Fatar Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, sai ko mu haɗu a wani darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.